الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin macijiya. Kamar yadda kwanaki da yawa mutane suna ta bugowa suna tambayan mafarkin maciji. To a wannan satin kuma mutane suke ƙorafin me yasa ba a ɗora mafarkin macijiya ba. Muhammad ibn Sirin ya faɗa a cikin littafinsa Tafsir Alam a babi na 37, babi na 37, shafi na 289, ga abin da shi Muhammad ibn Sirin yake faɗa. Babi yana magana akan ƙwari da kuma dabbobi wanda suke yawo a bayan ƙasa da sauran abubuwa. A wannan sai a farko sai ya ɗauki magana akan macijiya. Mutane su dai ƙara bambance, akwai bambanci tsakanin namijin maciji kamar da Larabci ake kiran shi suban da kuma macijiya wanda da Larabci ake kiranta hayyatu. To wannan babin da muka wato muka yi bayanin shi a baya shine babin da yake magana akan maciji namiji. Mun riga mun ɗora shi a YouTube. Wannan maganar da muke babi akan macijiya ko magana akan macijiya. To ita ma dai aka ce maƙiya ne idan mutum ya ganta. Kamar yadda shi Muhammadu bin Sirin yake cewa shi Iblis la'antacce ya samu watan kutsawa, ya samu tsani na yanda ya bayan an kore shi daga aljanna ya shiga cikin cikin macijiya, macijiya ta shiga aljanna da shi a wancan lokacin ya koma wajen Annabi Adam. Ta haka ne ya kutsa ya samu duk abin da zai yi domin hassada ga Annabi Adam har Annabi Adam ya fita daga cikin aljanna. Saboda haka shi ake ganin ita macijiya maƙiyi ne, mummunan maƙiyi ko mai ɓoye ƙiyayyarsa. Wanda ya ga yana cin naman ita ainihin macijiya saboda guba da take da shi, ana nuna zai ci kuɗin maƙiyansa, amma daga ƙarshe wani sharri zai same shi, shine wannan guba ɗin kenan. Kuma wato wanda ya ga macijiya ta harbe shi, to mai yiwuwa wata mace fasika wadda take kuma tana da matuƙar mummunan ayyuka bayan fasikancin, kuma tana da annamimanci, ma'ana haɗa wani da wani, to lallai mai yiwuwa ƙila za ta yi masa sharri. Saboda me? Idan ka ɗauki ita macijiya wani lokacin, watan za ka ɗauki watan irin gubar da take da shi, wannan guba ɗin ita kanta tana yin kisa, takan ɗora rashin lafiya, takan ɗora zazzaɓi. Saboda haka wannan shine dafi na bala'i da take da shi irin wannan matan idan an haɗu da ita. Kuma wani lokacin idan mutum ya ga macijiya, idan 'yar ƙarama ce, to mai yiwuwa ƙila in bayan matar shi tana da ciki, ta haihi 'ya mace wadda za ta auri wani sarki, wanda kuma ita ma tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa, za ta zama maɗaukakiya, ko kuma a haihi namiji wanda za a iya samun shi ma ya hau kan karagar mulki, ko kuma ya zamanto ɗa ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda shi mai fassara ya kawo watan ainihin wata aya a cikin Suratu Tagabun, aya ta 14, inda Allah yake cewa inna min azwajikum, lalle iyalanku ko a ce matayenku, wa auladukum da 'ya'yanku, aduwwan lakum, aduwwan lakum, maƙiya ne gare ku, fazaruhum, ku kiyaye su. Da haka tunda dai an kira.